Ranar 3 ga watan 1 ita ce ranar da za a gabatar da sabon ɗan wasanmu a mai suna Vitor Roque a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ku biyo mu cikin labarin domin jin yadda abin zai kasance. Ana gobe za mu buga wasanmu da Las Palmas, za a gabatar da Vitor Roque, sannan kuma za mu buga wasan ne a gidan Las Palmas idan Allah ya kai mu rai da lafiya, kuma muna sa ran cewa Vitor Roque zai buga wannan wasa. Da yawa daga cikin ku ba su san ranar da Vitor Roque zai zo Barcelona ba. Zai zo ne ranar 27 ga watan Disamba, sannan kuma ranar 29 zai fara karɓar training tare da sauran abokan wasan shi da ya tarar a ƙungiyar. Zuwan Vitor Roque Barcelona ba ƙaramin taimakawa Barcelona zai yi ba, sakamakon cewa shi jajirtaccen ɗan wasa ne, sannan kuma wanda yake buga lambar da Vitor Roque yake bugawa, wato Robert Lewandowski, baya ƙoƙari, amma sanadiyar zuwan Vitor Roque dole Lewandowski idan baya so ya zauna benci to dole fa sai ya zage dantse ya buga bal, ya mana bal, ya yi abin da fans suke so da kuma abin da management ɗin team suke so. In ba haka ba, yana ji yana gani wannan yaron zai benca shi, sakamakon cewa yaron jajirtaccen ɗan bal ne. In har kana bibiyar sa, to ka riga da ka san cewa wane ne Vitor Roque. Don haka mu haɗu da ku a comment section domin jin ra'ayoyinku. Na gode.